Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa Rasha da Ukraine sun kai wa juna sabbin hare-hare. Hukumar kula da yanayi ta duniya ta ce yawan mutanen da ibtila'in da ke da alaƙa da sauyin yanayi ya shafa a duniya ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. A Najeriya ana ci gaba da tsokaci akan matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
Mutane da yawa na ganin cewa da ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta ja kunnen ministan ta na Abuja, wanda ake ganin shi ne yake rura wutan wannan rikici. Akwai masu ganin cewa shi wannan mataki da gwamnati ta ɗauka zai magance matsalan ne, amma na ƙaramin lokaci.
Har ila yau a Najeriya, masana sun nuna shakku akan tasirin zaman sulhu da masu ɗauke da makamai da wato da wasu mahukunta a yankin arewa maso yammacin ƙasar ke yi.
Kai ne ka waye gari saboda kana da bindiga za ka ɗauki mutane ka je kai garkuwa da su, a baka kuɗi, wasu ma ka kashe su da sauransu. Kana ikirarin an ma laifi, wani irin laifi? Shin matsalar an shawo kanta?
Ta wasu daga cikin abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin, amma yanzu ga labaran duniya. Rasha da Ukraine sun kaddamar da hare-hare ta sama waɗanda suka lalata ababen more rayuwa na ƙasashensu sa'o'i bayan da shugaba Putin ya ce Rasha za ta daina kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce abubuwan da Rashan ta kai wa hari sun hada da asibitoci da tashoshin wutar lantarki. Ya ce shugaban na Rasha ya ki amincewa da tsagaita buɗe wuta a tattaunawarsa ta wayar tarho da shugaba Trump jiya Talata.
We have some details to work out, of course, but that will begin on Sunday in Jeddah.
To sai dai wani jami'in diplomasiyar Amurka ya ce kawo yanzu akwai wasu batutuwan da ya kamata su tattauna a kai, kuma za su yi haka ne a ranar Lahadi mai zuwa a birnin Jidda. A ɗayan ɓangaren, Rasha ta ce harin da jirgin Ukraine mara matuki ya kai ya haddasa gobara a wani wurin adana man fetur da ke Krasnodar. Jami'an Falasɗinu sun ce Isra'ila ta sake kai sabbin hare-hare ta sama a zirin Gaza bayan ruwan bababan da ta yi wato daren jiya Litinin sun yi sanadin mutuwar mutane fiye da 200, wato fiye da 400. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila bata ce komai ba game da hare-haren na baya-bayan nan da rahotanni ke cewa sun kashe mutum akalla tara.
But Prime Minister Netanyahu does not want to end the war. First of all, Hamas has not been
Wakiliyar BBC ta ce Prime Minister Netanyahu baya son ya kawo ƙarshen yaƙin saboda kawo yanzu ba su murƙushe mayaƙan Hamas ba. Ƙasashen duniya dai sun yi Allah wadai da hare-haren na Isra'ila. Kafofin yaɗa labaran Turkiyya sun ce an kama magajin garin Santambul Ekrem Imamoglu da wasu mutane da dama a wani bincike da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. Ba a dai fayyace ainihin wato yanayin binciken ba, amma 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan kasuwa na daga cikin waɗanda ake tsare da su. Mr. Imamoglu shine babban ɗan hamayya a ƙasar Turkiyya, kuma ana sa ran zai fafata da Recep Tayyip Erdogan a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame sun yi kira da a tsagaita wuta a gabashin Congo bayan tattaunawar ido da ido da suka yi a ƙasar Qatar. Wannan dai shine karon farko da shugabannin biyu suka gana tun bayan da mayaƙan wato 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka zafafa farmakin da suka kai wato suke kai wa gabashin wa DRC a watan Janairun da ya gabata. Sanarwar haɗin gwiwar da suka fitar ta ce ya kamata a dakatar da buɗe wuta cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Sai dai babu tabbas akan ko kiran nasu zai tasiri kan ƙungiyar ta M23, wadda a yanzu ta mamaye yankuna fiye da kowane lokaci. Hukumar kula da yanayi ta duniya wato ta ce adadin mutanen da suka rasa matsugunansu a bara sakamakon ibtila'in da ke da nasaba da sauyin yanayi ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi. Rahotonta na bana ya nuna cewa shekarar 2024 ita ce shekarar da aka fi zafi a tarihi, inda miliyoyin mutane suka tsere daga gidajensu sakamakon guguwar iska da ke ɗauke da ruwa da ambaliyar ruwa da fari da gobarar daji a ƙasashe masu arziki da masu tasowa.
Severe floods displaced around 1.4 million people in Brazil and across West and Central Africa.
Wakiliyar BBC ta ce mutane kimanin miliyan 1.400 ne suka rasa mahallansu a ƙasar Brazil da kuma ƙasashen da ke yammaci da tsakiyar Afirka. A kuma rahoton ya yi gargaɗin cewa abu ne mai wuya a iya kawar da wasu illolin ɗumamar teku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an lalata ababen more rayuwa na ƙasarsa a wani babban harin jirgin sama mara matuki na Rasha. Sa'o'i bayan Vladimir Putin ya faɗa wa Donald Trump cewa Moscow za ta daina kai hari kan wuraren makamashin Ukraine. Mr. Zelensky ya ce shugaban na Rasha ya ƙi amincewa da tsagaita buɗe wuta a tattaunawarsa da Mr. Trump ta wayar tarho. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Mr. Zelensky ya ce Rasha ta harba kusan jirage marasa matuƙa 40, abinda in ji shi ke nuna cewa dole ne a ci gaba da matsawa shugaba Putin lamba don a samu zaman lafiya. Daga cikin wuraren da aka kai wa hare-haren har da birnin Sloviansk na gabashin ƙasar, wanda ya fuskanci ɗaukewar wutar lantarki sakamakon hakan. Da yake jawabi ga manema labarai, Mr. Zelensky ya ce Rasha ba ta son a kawo ƙarshen faɗan.
Розумію, що вони не готові реально до припинення вогню. Вони
Ya ce na fahimci cewa ba su shirya wa wata tsagaita wuta ba. Su da kansu sun tabbatar da gargaɗin da muka yi wa Amurka cewa ba shirye suke da a kawo ƙarshen wannan yaƙin ba. Kuma za mu iya ganin hakan ƙarara cewa ba su da niyyar ɗaukar koda matakin farko na tsagaita wuta, saboda yadda suke ci gaba da gindaya sabbin sharuɗɗa. Tun da farko a cikin wata zantawa ta wayar tarho da Mr. Trump, shugaban ƙasar Rasha ya ce cikakkiyar tsagaita wuta za ta yi aiki ne kawai idan abokan ƙawancin Ukraine suka daina ba ta taimakon soji. Da yake zantawa da gidan talabijin na Fox News da ke Amurka, shugaba Trump ya bayyana zantawar ta waya a zaman wani mataki mai muhimmanci. A halin da ake ciki dai, manzon shugaba Trump ɗin na musamman a Gabas ta Tsakiya, Steve Witkoff, ya ce za a ƙara yin wata tattaunawa tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a ƙasar Saudiya a ranar Lahadi mai zuwa.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, al'ummar jihar Rivers na ci gaba da zama cikin rashin tabbas tun baya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar sakamakon damarwar siyasa da ta gurgunta harkokin mulki da kuma barazana ga zaman lafiya da tsaro. Rikicin da ya fara tasiri inda aka fara lalata bututun mai da harbe-harbe, wanda gwamnatin tarayya ta ayyana shi a matsayin abin da ke neman haifar da rugujewar harkokin mulki. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Bayan ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya, inda ya dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyar gwamna Ngozi Edu da 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6. A yanzu haka Fatakwal, babban birnin jihar Rivers, ya yi ɗif, inda mazauna jihar ke ci gaba da zurawa sarautar Allah ido game da yadda aka waye gari an giggirke jami'an tsaro a wurare na musamman domin daƙile duk wani ƙaimi na masu tayar da ƙayar baya. Rikicin jihar Rivers dai ya faro ne da takun saƙa tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da tsohon gwamna Nyesom Wike, wanda yanzu shine ministan babban birnin tarayya Abuja, da kowa ke ikirari cewa shine yake da ƙarfin faɗa a ji kuma jagoran siyasar jihar. Rikicin siyasa ya ta'azzara inda aka fara lalata bututun man ƙasar mafi girma cikin jihar da wasu ƙungiyoyi suka fara ɗaukar alhakin kai harin. Su ma ma'aikatan gwamnatin jihar sun yi barazanar gudanar da zanga-zangar gama gari. Waɗannan da ma wasansu ne suka zaburar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci, kamar yadda ya ce duk ƙoƙarin da ya yi na sasanta sassan da ba sa ga maciji, amma lamarin ya ci tura. Saboda haka ne ya ce:
I feel greatly disturbed at the tone we have come to regarding the political crisis in Rivers State.
Na damu matuƙa game da rikicin siyasa a jihar Rivers. Kamar da yawa daga cikinku, na bibiyi abubuwan da ke faruwa da fatan ɓangarorin da abin ya shafa za su ba da damar al'amura su koma yadda suke. Amma duk da wannan fata, abin ya ci tura ba tare da an warware matsalar ba. Ya zama tilas, babu makawa, in ayyana dokar da aka tanada a sashe na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Kuma na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
Shugaba Tinubu ya sanar da dakatar da gwamna da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar, ya naɗa Vice Admiral Ibok-Ete Ibas mai ritaya a matsayin wanda zai kula da harkokin jihar na tsawon watanni 6. Sun kasa gano dalilin da ya sa ba a dakatar ko sanya wa Nyesom Wike takunkumi kan siyasar jihar ba. Na zanta da Alhaji Hayawanti, mai sharhi kan harkokin siyasa da ke zaune a garin Fatakwal ta jihar Rivers, domin jin yadda jama'a ke mayar da martani dangane da ayyana dokar taɓacin.
Abinda al'umma suke gani da yawa kamar gwamnati ta bar jaki ne ta koma dukan taiki. Mutane da yawa na ganin cewa da ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta ja kunnen ministan ta na Abuja, wanda ake ganin shi ne yake rura wutan wannan rikici. Akwai masu ganin cewa shi wannan mataki da gwamnati ta ɗauka zai magance matsalan ne, amma na ƙaramin lokaci, domin Za a dawo. Idan har aka dawo lokacin da aka ce wannan dokan ta ɓaci ta ƙare, still da a dawo ne a zo a ci gaba daga inda ka tsaya.
Alhaji Yaya Wanti, mai sharhi kan harkokin siyasa kuma mazaunin birnin Fatakwal, a rahoton Umar Shehu 'Yan Leman. To koya babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya wato PDP, wadda aka dakatar da gwamnanta, ta karɓi wannan mataki na kafa dokar ta ɓaci a jihar ta Rivers? Tambayar kenan da na yi wa Ibrahim Abdullahi, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa.
To da farko dai bai yiwuwa kowane ɗan ƙasa, ba ko sai yana jam'iyyar PDP ba, ya ji daɗin irin waɗannan matakan da ake ɗauka a baya-bayan nan na ganin cewa ana yi ma demokradiyya zagon ƙasa ko barazana ta hanyar jan ido da tsari irin abubuwan da muke gani a mulkin soja. Duk dalilan da za a gabatar ba su inganta ba a tunaninmu a kuma jam'iyyance.
Me yasa?
Saboda a baya-baya ba da daɗewa ba, in za ki iya tunawa, an yi samu jihohin da suke da barazana waɗanda suka fi haka, kuma ba a ɗauki irin waɗannan matakan ba. Misali, lokacin da Goodluck Jonathan PDP tana mulki, jihar Borno na fuskantar barazanar da tafi wannan. A baya-bayan da ma ƙarƙashin gwamnatin Buhari babu abin da ba a yi tunanin zai faru ba a jihar Zamfara, waɗanda kusan ko kulliyomin sai a shiga ƙauyukan mutane a kakkashe su.
To amma shi shugaban ƙasa ya ce duk ƙoƙarin da yake wajen sasanta ɓangarorin da ke gaba da juna a jihar ta Rivers a ƙasa bata cimma ruwa ba, kuma gashi al'amarin na ƙoƙarin rincaɓewa tunda har an fara kai hare-hare kan bututun mai. To baka ganin ya tun kafin abin ya rincaɓe shi yasa ya ɗauki wannan mataki?
Eh to, iyaka dai hangenmu muna ganin kamar akwai hannun angulu a cikin mummunan yanayi da jihar Rivers ta samu kanta a wannan karnin da muke ciki. Saboda tsakani da Allah ita gwamnatin bata tanadar da wadataccen tsaro a ƙasa ba tun sada ta karɓi mulki. Sannan baya-bayan nan, inda da gaske yake yi shi shugaban ƙasa na tabbatar da jituwa tsakanin waɗannan mutanen biyu da tsohon gwamnan Rivers wanda ministan shi ne yanzu na babban birnin tarayya.
Amma ɗan jam'iyyan ku ne kuma.
Eh to, amma ba mu ga da namijin mataki ba da aka ɗauka wanda za a yi adalci tsakanin waɗannan mutanen biyu na ganin cewa an samu sulhu. Saboda haka mu muna ma zargin gwamnati da cewa dama muradin ta kenan na ƙwace jihar Rivers duk halin da za ta yi.
Amma ai dokar ta bacin ta wata 6 ce.
To amma wannan shi zai daidaita musu akalan yadda za su yi su kai ga haƙarsa ta cimma ruwa. Domin idan kin dubi irin yanayin da aka sanya gwamnan Rivers a wannan lokaci na yarjejeniyar da aka yi tsakanin shi da tsohon mai gidan shi, ministan babban birnin tarayya, za ki ga babu adalci akan dokokin da aka ayyana masa ko ƙa'idodin da aka ayyana masa ya yi sannan a samu kwanciyar hankali.
To yanzu akwai wani matakin da za ku ɗauka game da wannan al'amari?
A matsayinmu na jam'iyya sai dai mu yi kira ga 'yan ƙasa su ƙara ganin abubuwan da muka daɗe muna faɗa akan wayannan mutanen. Sannan shi shugaban ƙasa a tsari na demokradiyya ma bai da wannan hurumin da kaɗa'an zai kawai tashi daga gefen gadon shi ta hannun hagu ya yi tsami kawai ya ce wai ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙasa. Akwai buƙatan kashi 2 cikin 3 na majalisa su yarda da wannan tsarin sannan ya yi wannan.
Za ku ƙalubalanci matakin kenan a kotu a shari'a?
Eh, wannan babu shakka muna jiran dawowar shugaban jam'iyyar ne baya ƙasa yanzu. Za a shiga zauren tattaunawa mu gani menene maslaha da idon doka sai mu ɗauki wannan mataki.
Ibrahim Abdullahi, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya. To wannan dai shine babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com mai taken mai ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers ke nufi. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan a ƙasar Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji cewa Rasha da Ukraine sun kaddamar da wato sabbin hare-hare a ƙasashensu. To yankunan arewa maso yammacin Najeriya da arewa ta tsakiya sun shafe fiye da shekara 10 suna fama da matsalar tsaro mai alaka da 'yan fashin daji.
Ganin irin matakan da jihohin yankunan suke wato suka sha ɗauka, har yanzu babu wani abin a zo a gani da aka samu wajen shawo kan matsalar waɗannan hare-hare. Wannan ne yasa gwamnatin jihar Kaduna ta bullo da batun sasanci da 'yan fashin waɗanda suka daɗe suna addabar jama'a. To sai dai sauran jihohin sun hannun riga da wannan matsayi. To kowace hanya ce mafita daga wannan matsalar? Zubair Ahmad ya haɗa mana rahoto na musamman kan wannan batu.
Bayan kwashe fiye da shekara 10, yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya na fama da har-haren 'yan fashin daji waɗanda ke garkuwa da jama'a da kisan mutane tare da kona garuruwa da amfanin gona, har ma ta kai dubban jama'a na gudun hijira zuwa wasu garuruwa domin neman mafaka. Kuma duk da haka, yaƙi da har-haren 'yan bindigar yaƙi ƙarewa duk da ɗimbin miliyoyin kuɗaɗe da aka kashe a wannan ɓangare. Matakan sulhu na da muhimmanci a inda aka martaba su. A kwanan nan ma an sha fitowa da matakan zaman tattaunawa da waɗannan 'yan bindiga, abinda a can baya gwamnatocin Zamfara da Katsina suka ɗauki irin wannan turba, sai dai har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Domin ni a matsayina na gwamna ban so mutum ɗaya a Kaduna a kama shi a riƙe shi ko kwana ɗaya yayi. Duk masu cewa kara.
Gwamna Sanata Uba Sani kenan na jihar Kaduna a wata hirarsa da BBC, wanda ya fito fili ya bayyana ɗaukar matakan sasanci da 'yan bindiga a matsayin hanya mafi dacewa muddin ana son kare rayuwar al'umma.
Mun fara sa matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane, akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa, noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke akuwa. Na ce musu me mafita. Sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. Aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa, na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Kuma da yardan Allah yau ka tashi daga nan ka je Birnin Gwari, kasuwan da shekara 10 ba a shige ta ba an yi ciniki. Da buɗe kasuwan nan tattalin arzikinmu ya farfaɗo.
Bayan zaman an ɗan samu sassaucin kai hare-hare a yankin na Birnin Gwari, har ma wannan direban motar fasinja ya tabbatar da hakan.
Hanyar Birnin Gwari an samu sauƙi bakin gwargwadon hali. Dan ni kusan kullum sai na je Birnin Gwari. Idan muka yi lodi muna tsayawa a Buruku da safe. Daga nan akwai sojoji da suke zuwa su tsaya wuri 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 wuri. To daga nan sai mu wuce, babu wani escort da ke bin mu, kuma lafiya lau alhamdulillah. Muna roƙo a ƙara ba mu kula sosai da sosai, muna jin daɗin wannan gwamnati kuma muna mata addu'a.
To amma kuma watanni 2 da fara samun zaman lafiya a wasu sassan jihar ta Kaduna, sai gashi 'yan bindiga sun sake tubar mazuru a yankin na Birnin Gwari da kewaye, inda a kwanan nan ma sun kai wasu sabbin hare-hare kamar yadda wannan da 'yan bindigar suka fara jama'ar su ya sanar da BBC.
Da suka zo sun haɗa gidan mai awaki ne da unguwa.